Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya amince da ɗaga albashin hakimai zuwa mataki na 16 da kuma dagatai zuwa mataki na 10 a faɗin jihar. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ibrahim Kaula Muhammad ya fitar, inda ya ce hakan shi ne ya zama na farko wajen aiwatar da sabon tsarin ƙarƙashin dokar masarautu wadda Majalisar Dokokin Jihar ta amince da ita a watan Agustan 2025. Sanarwar ta bayyana wannan mataki a matsayin babban ci gaba wajen ƙarfafa tsarin sarakunan gargajiya da kuma inganta jin daɗinsu. Gwamnan ya kuma yaba wa hukumar kula da ƙananan hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki bisa rawar da suka taka wajen tabbatar da aiwatar da shirin. Radda ya gode wa sarakunan gargajiya bisa haɗin kai da goyon bayan da suke baiwa gwamnati, yana mai cewa suna taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Ya kuma buƙaci ci gaba da haɗin kai tare da addu'a domin magance matsalolin da ke fuskantar al'umma a jihar. Gwamnan ya nuna gamsuwa da yadda tsaro ya inganta a jihar, inda ya danganta hakan da haɗin gwiwar gwamnati, jami'an tsaro da kuma shugabannin al'umma. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.